Tambaya ta ga malam ita ce, in ƙarfe nawa na dare ne za a tashi yin istighfarin nan da aka ce ana so a yi na ƙarshen dare, kuma wasu kalan istighfari ya kamata mutum ya yawaita yi a wannan lokacin? Sannan kuma sannan idan aka yi sallar asuba kafin rana ta fito, an ce ana son ita ma a yi nafila, ana so ita ma a yi nafila, to raka'a nawa ya kamata a yi?
Na farko dai, lokacin da ake lokacin suhur ne, shine lokacin da ake so a yi istighfari, wal mustaghfirina bil ashar wa fil ashari hum wa bil ashari hum yastaghfirun, kuma a lokacin suhur suna neman gafara Allah. Shine a lokacin suhur. To lokacin suhur, Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin suhur da fudowa alfijir, an ce gwargwadon yadda mutum zai karanta aya 50. Kamar yadda ya zo a hadisin Zaid ibn Thabit. Allah ya ji kan Dr. Hassan Gwarzo, ya ce shi ya kiyasta kamar dai mutum karatu cikin sauƙi minti 15. To wannan lokaci. Amma ai tun daga thuluthin dare na ƙarshe tun lokaci ne wanda yake ake son a yi istighfari ɗin. Amma dangane da siga, babu wata siga da ta zo ayyananna. Kowace siga, sigogin istighfari sun zo da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Akwai rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Akwai subhanakallahumma wa rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Akwai kuma sayyidul istighfar, allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, zuwa ƙarshe. Sannan akwai rabbi ighfirli, rabbi ighfirli, kamar yadda yakan yi tsakanin sujada. To amma bayan sallar asuba ba a nafila. Cewa wai nafila tsakanin sallar asuba da hudowar rana, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin nafila a lokacin. Saboda haka wannan kuskure ne. In mutum ya ji, watakila bai ji daidai ba.
Ko ma salatu shuruq aka musu magana.
Ana nufin sai dai akwai dai yawwa, akwai dai bayan ana yin zikiri a lokacin. In aka yi zikirin, in rana ta fito, sai a yi sallah raka'a biyu. Wannan sallah raka'a biyu bayan hudowar rana da kamar minti 10 zuwa 15. To wannan sallar tana tsaya a matsayin sallar walha. Kuma idan mutum ya yi irin wannan, ya haɗa yin zikirin bayan sallah asuba, ya jira rana ta fito, ya tashi ya sallah raka'a biyu, zai zamanto kamar ladan hajji da umra cikakku, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi.
Tambaya ta ga malam ita ce, in ƙarfe nawa na dare ne za a tashi yin istighfarin nan da aka ce ana so a yi na ƙarshen dare, kuma wasu kalan istighfari ya kamata mutum ya yawaita yi a wannan lokacin? Sannan kuma sannan idan aka yi sallar asuba kafin rana ta fito, an ce ana son ita ma a yi nafila, ana so ita ma a yi nafila, to raka'a nawa ya kamata a yi?
Na farko dai, lokacin da ake lokacin suhur ne, shine lokacin da ake so a yi istighfari, wal mustaghfirina bil ashar wa fil ashari hum wa bil ashari hum yastaghfirun, kuma a lokacin suhur suna neman gafara Allah. Shine a lokacin suhur. To lokacin suhur, Annabi sallallahu alaihi wasallam tsakanin suhur da fudowa alfijir, an ce gwargwadon yadda mutum zai karanta aya 50. Kamar yadda ya zo a hadisin Zaid ibn Thabit. Allah ya ji kan Dr. Hassan Gwarzo, ya ce shi ya kiyasta kamar dai mutum karatu cikin sauƙi minti 15. To wannan lokaci. Amma ai tun daga thuluthin dare na ƙarshe tun lokaci ne wanda yake ake son a yi istighfari ɗin. Amma dangane da siga, babu wata siga da ta zo ayyananna. Kowace siga, sigogin istighfari sun zo da yawa daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Akwai astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh. Akwai rabbi ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Akwai subhanakallahumma wa rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Akwai kuma sayyidul istighfar, allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, zuwa ƙarshe.
Sannan akwai rabbi firli, rabbi firli, kamar yadda yakan yi tsakanin sujada. To amma bayan sallar asuba ba a nafila. Cewa wai nafila tsakanin sallar asuba da hudowar rana, lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana yin nafila a lokacin. Saboda haka wannan kuskure ne. In mutum ya ji, wataƙila bai ji daidai ba.
Ko ma salatu shuruq aka musu magana.
Ana nufin sai dai akwai dai yawwa, akwai dai bayan ana yin zikiri a lokacin. In aka yi zikirin, in rana ta fito, sai a yi sallah raka'a biyu. Wannan sallah raka'a biyu bayan hudowar rana da kamar minti 10 zuwa 15. To wannan sallar tana tsaya a matsayin sallar walha. Kuma idan mutum ya yi irin wannan, ya haɗa yin zikirin bayan sallah asuba, ya jira rana ta fito, ya tashi ya sallah raka'a biyu, zai zamanto kamar ladan hajji da umra cikakku, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi.